Alaikum. Yace don Allah malam, wannan hadisin ko ka menene wannan hadisin? Yace ko ƙarin magana ne? Yace annazafatu min al-iman. A shin ƙarin magana ne ko kuma hadisi ne?
Na'am. To batun cewa annazafatu min al-iman, wato tsafta daga imani, wannan magana ce da Laraba suke faɗa. Ba wai hadisi ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, magana ce kawai da Laraba suke faɗa a babi na karin magana. Mun gane ba, amma abin da ya tabbata cikin Bukhari, Muslim, cewa kunya tana daga imani, wannan shine abin da ya tabbata. Amma cewa annazafatu min iman, wannan kawai dai magana ce ta Larabawa kuma ake rawaito ta a matsayin hadisi. Wato matsalar da aka samu abubuwa irin wanda suke faruwa shine Larabawa sukan faɗi ire-iren waɗannan maganganun na ban sha'awa, to sai malamai suna hakaito su ga ɗalibansu in an zo makaranta, musamman idan an zo batun tsafta, sai ai annazafatu min iman. To su kuma ɗaliban sai su ɗauka a matsayin ai hadisi na manzon Allah, to sai su rawaito shi haka haka dai abin kuma har ya yadu ya zo gare ma ɗauka cewa hadisi ne. Shi yasa cikin littafin Mukhtarul Ahadith Nabawiyya za a ga ire-iren waɗannan ainihin bayanai da yawa, wanda za a ga kawai duk zance ne na Larabawa, eh, maganganu ne kawai na Larabawa, ba wai hadisai ba ne na manzon Allah. Duk da yake shi ma kuma fiya yawa ya kwaso daga cikin Aljami'u Sagir na Imam Suyuti. Haka za ka yi ta samu irin sa hadisin da ake cewa man jadda wajada, dukkan wanda ya ƙoƙari zai samu. To kaga duk wannan kaga magana ce kawai, amma sai ga a mambarin wa'azi malami yana ambata man jadda wajada. Kamar yadda ba zan manta ba, a Kaduna na halarci wani masallaci na Juma'a. To ina na zo da wuri haka, sakamakon an nemi zan yi nasiha, to kuma sai zamana akwai wanda yake nasiha din, to kuma shi ba a sanar da shi ba akan ni zan yi nasiha. To saboda haka ya fara nasiha, sai ga ina zo na yi tahiyatul masjid na zama, sai ke ce to fa sai dai wasu mutane suna nan da ka ce hadisi na manzo sai ce da'ifi ne, ai sai su ce hadisin bai inganta ba, kaza kaza. To sai daga hannu na ce to ka san mu ɗaliban hadisi babu waiwaye. Sai na ce to ka kawo wanda ya inganta, kada ka da'ifin, ka kawo wanda ya inganta. To abin mamaki kuma cikin hadisan da ya ambata sai da ya kawo wannan manjar da wajada. Sai ce dakata, wannan ba ma da isnadi, ƙarya ce kawai. Ba maganan ma da ifi ba ko mun kare kaza, ba ma da isnadi, ƙarya ce kawai. Daga nan sai ya musu ce to kai da mun duka hadisan da ya kama da ife ne, ka sa mun ta da ce hadisai duk na ƙarya ne. Aka nema masa tawaye, na ce a to ai ba haka ake ba, gyara ake nema. Na ce yanzu abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka je ka da ci Umdatul Ahkam, ka koma islamiyya. Eh, mun fahimta ba, ka koma islamiyya, wannan rawanin ka warware shi yafi maka zaman lafiya. Mun gane da kyau. To bi hadal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.